Ƙarfin gwiwa da cewa da ikon Allah za mu iyaka ƙoƙarinmu. Kun san local government ita ce ma'aikata da a kusa ga talakawa. Babban abin da a gare mu shine magana matsalar tsaro, wanda ba shi ba aikin ministry ta ba aikin ma'aikatar tsaro ba ce kawai, har da Ministry for Local Government. Dole mu haɗa ƙarfi da na ma'aikatar local government da masarautu. Kuma da ikon Allah, jama'a masu fata alheri gare ni sun biyo ni, sun rako ni ofis, ana ta murna saboda ana ganin insha Allah wannan aiki da aka aza ni ina iya shi. Shi kenan, mai daraja gwamna da ya bani wannan aiki, mun daɗe da shi muna aiki tun kafin a yi nasara. Ya san irin ƙoƙarina ga yadda nake tafiyar da lamurana, kuma ganin sanin ni awa waye ni, shi yasa ya kawo ni wannan ma'aikata. Haka nake sa rai, kuma ya tabbatar da cewa insha Allah zan yi nasara ga wannan aiki. Zan iyaka ƙoƙarina na ɗan adam in tabbatar da cewa zamantakewa ta da ma'aikatana, abokan aikina na ofis, mun yi zamantakewa ta mai kyawu. Za mu haɗa ƙarhi da ƙarhe tare domin mu ciyar da jihar Zamfara gaba. Kuma insha Allahu duk haɗin kan da ya kamata in ba su zan ba su, su ma sun yi alƙawari za su bani haɗin kai da ya kamata. Amma duk da haka ni ba zan ɗauki mutum ya ƙi zuwa aiki ba, ko mutum ya zanki wasa da aiki ne. Idan ka yi haka, to abin da ya kamata doka ta tanada a yi ma hau maka. Kuma al'ummar jihar Zamfara ina ba su ƙarfin gwiwa da cewa da ikon Allah za mu iyaka ƙoƙarinmu. Kun san local government ita ce ma'aikata da a kusa ga talakawa. Babban abin da a gare mu shine magana matsalar tsaro, wanda ba shi ba aikin ministry ta ba aikin ma'aikatar tsaro ba ce kawai, har da Ministry for Local Government. Dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu tabbatar da cewa mun yaƙi wannan bala'i da a tare da mu na rashin tsaro. Kuma muna fata Allah shi ba mu nasara. Abin da muka roƙo ga 'yan jihar Zamfara, addu'a. A riƙa muna addu'a da gwamna da mu kwamishinoni har da duk sauran ma'aikata. Allah shi ba mu nasara, Allah shi sa gwamnati da a ce gwamnati an kai.
Shi salary.
Second question. Shigowa ta ni ko handing over notes ban gani ba, don haka ban san matsalolin da a cikin ma'aikatar ba. Amma dai kowa ya san akwai matsalar albashi, kuma ita ta addabi kowa. Kuma zan yi iyakar ƙoƙarina in tabbatar da nan zuwa sati guda ko kwana 10 duk abin da akwai na albashi an walwale shi. Mai daraja gwamna jiya mun yi magana da shi, ya ce idan mun walwale matsaloli muka zo, insha Allahu za a biya mutane albashinsu. So zan iyaka ƙoƙarina in tabbatar da cewa abin da zan fara da shi shine albashi, in tabbatar da ma'aikata an biya su albashinsu.
Allah ya.